Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Wato kwalta ba ta da wata rana, rikici ya ɓarke tsakanin Sadiya Haruna da Hassan Makeup, inda suke ta tonon silili, inda abin babu daɗin ji. Sai dai su wannan ba sabon abu ba ne su ci wa junan nasu mutunci. Kamar dai yadda kuka sani, rikicin ya fara ne bayan da G-Fresh da Sadiya Haruna suka kulle a guri ɗaya, inda shi kuma Hassan Makeup ɗin yake nema ya aure matar G-Fresh, tsohuwar matar G-Fresh wanda ya saki, inda tun a nan fa takaddamar ta fara. Sai dai a yanzu rikicin da ya faro tsakanin Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna yana nema ya huce gona da iri, domin tun a jiya Sadiya Haruna ta fara ciwa Hassan Makeup mutunci. Sai dai ya yi mata bidiyo ɗaya inda ya ce yanzu yana aiki ne, amma idan ya gama zai dawo kanta washe gari kenan. Inda a yanzu kuma ya ƙara ci mata mutunci, ita ma dai ta ci masa mutunci, babu daɗin ji. Bara kuma mu saka muku kowanne sautin muryar tasa, duk da ba za mu iya faɗa muku abubuwan da suka dinga faɗa a bidiyon ba saboda munin abin, amma bara mu saka muku jawabin nasu, bidiyoyin nasu na jawabin nasu. Bara mu fara saka muku na Sadiya Haruna, inda ta fara masa kashedi da ya shiga taitayinsa, kafin mu saka muku na Hassan Makeup ɗin. Ga irin abubuwan da ta faɗa a kan nasa, ku ji ku saurara, wanda har ta kai ga Hassan Makeup ya tunzura ya dawo mata da martani. Ga martanin Sadiya Haruna kafin na Hassan Makeup ɗin.
Zami kaskantaccen ɗan daudu, kaskara jini, da kai da bakinka ka ce min ana cin ka, kuma ni kake expecting in yi faɗa da kai? Da bakinka fa ka gaya mani. Ka sani na sani. Ka san me yasa for all this while ban kula ka ba? Saboda wallahi na rena ka, kuma kai ka zami ne, kuma ba aji na ba ne, ba girma na ba ne. Kyankyami kake bani, ka dube ka, ka dube skin ɗinka, shi yasa nake kula ka. Kuma har duniya ta naɗe, bijahin Rasulullah, ba zan kula ka ba, saboda kai da bakinka ka faɗa na yi maka halacci, na maka riga da wando, ba za ka iya ka ci min mutunci ba. Wannan abin da kake kuma, waye turo ka? Faɗa da aljani babu riba, babu laifin tsaye, babu na zaune. Ni idan ka ce za ka yi da ni, ba da ni za ka yi ba. Allah na ne zai ci uwarka banda lokacinka. Dukkan ku, musamman kai ka zamun dan daudun nan, zafin rashin mu'amala ne yake damun ka a kaina. Kuma ni Sayyada Sadiya Haruna na faɗa, na fita a sabgan karuwa da yan daudu har haufa. Jama'a, ina so ku bi wannan account mai suna Gaskiya Zalla, ku ji abin da wannan kaskantaccen kazamin dan daudun yana faɗa. Idan ya cancanta in yi faɗa da shi, sai ku zo ku rubuta min a comment section. In ya cancanta in ba wa banza ajiyan shi, shi ma sai ku gaya min. Sha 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 kaza.
Kan ma ba mu san ma waye Maryam ba ma.
Dan mai cin uwarka. Kuma ni na isa, bari in gaya maka, na kai na kawo, na faɗa, G Fresh ba zai kula ka ba, kuma har ka mutu a hirɗinka G Fresh ba zai kula ka ba. Ni ce mace yar daudu irin ka, yar daudu da ɗan daudu, ni ce daidai da kai, ka fito mu yi. Kuma shi ba zai ci gaba da kula wannan mai dogon bakin kamar durin kaza da ya bata fem ba. Ni na bashi wannan doka.
Ni wai me yasa kuna magana nan ne wai wato Maris ana biyan ki, wane yana biya na?
Abe for
Ni me yasa kuna da munafurci?
A'a, ba haka yake nufi ba.
Maganan shi wai watan kin ci Anti Sadiya ta biya ki yau.
Eh.
Nufin maganan shi kenan.
Okay. Wallahi ta biya ni kan gaskiya. Ta biya ni yau.
G-Fresh ba zai kula ka ba saboda shi namiji ne, ni kuma ni ce mace ƴar uwarka.
Na ga bidiyon ɗazun gaya miki, na ce to wai ana kallon duwawun Menene menene, Anti Marisa she kin kin ga bidiyon.
Ni ce mace ƴar uwarka. Dan uwarka. Ni ban gan bidiyon ba, bana bin abubuwan shi.
No, kin san ba sayyada ba ta so idan kika ga abu ki gaya mata.
Abu ɗaya ne na kalla ya pissing ɗina off. I no dey in time. Maris.
Ni na gani na.
Ban gani ba. Abu ɗaya ne na kalla ya pissing ɗina off.
Eh, na san baki gani ba. Ni na gani.
Da ya sako mai bakin zalmalulu a ciki. Yanzu dangi da yan uwa da ko menene zuwa ake ana ce wai mai bakin zalmalulu yana hada baki da mutane suna ci min mutunci a media. Wallahi bana tare da shi, kuma bana son shi, na tsane shi, ba abin da zai haɗa da shi har abadin abada. Amma wallahi in na kalla gaskiya ba zai hana faɗa akan bawan Allah nan ba. Wallahi bai turo wannan dan daudun ba. Wallahi mai bakin zalmalulu ba zai turo a zage ni ba. Ko gaban Ubangiji sai na tsaya na mishi wannan shaidan. Yana so ne ya yi da ni, to na fito a yi ta ta kare don uwarka, ɗan iska.
Tsinanne, ko ka manta kai da bakinka ka ce mun maza na cin ka? To da G-Fresh za ka yi faɗa? G-Fresh namiji ne. Kai ne mace yar uwata, ka zo mu yi da kai. Sai in ga tsoron kan da nake ji. Shege wawa kaskantacce asararre mai zuciya biyu wanda zuciyar shi ba shi da kyau. In ka gan ya raba mutum sai mutum yana da arziki ya ce kuma ba maula suke yi ba. Ka rantse da Allah Shafa Wali ba ta baka kuɗi don uwarka.
Babban maula yake, akwai wanda ya kai shi maula a TikTok ɗin nan ne su biyu. Da kafan su kamar wani soro a wurin. Na rantse su biyu nan kafan su kamar wani soro.
Anti Maris, Anti Sadiya ta ce wai baki kamar durin kaza, ke kin ce kafa kamar sauro. Haba.
Wallahi kafan su kamar soro su biyu nan kafan su gashi nan abin kaza.
Ashe margunawa sun iya zagi haka.
Ma ko tuwo ba za ki ci ba. Yan buro bai.
Bari ga wannan fa yana magana wai a daidai.
Anti Sadiya.
Ki ji mana shuga, wannan shuga daga wani mai baki kaman jaba da masu kafa kaman soro su biyu da wani wanda fuskan shi man kin kalla ma ba ke ki cito ba su kin mantar kin san kin gan su yan can.
Yes, ma. Kai Allah. Wallahi kin fi ƙarfin su ta ko ina, mama na.
Wannan yaron
Ki ci gaban buro uban su In baki ya ba ma ni karan kaina na ishe su gusun uwar su dukan su kullun na zagin su ba sa kula ni.
Mahaukata. Ƙwarai. Suna yi da ke, Anti Maris.
Buro ubai.
Wallahi yau kin sa ni ma na yi murna.
Limas namesake.
Zan siya miki lollipop.
Wallahi ni ma kin sa ni na yi murna ma wallahi.
Wallahi namesake, wannan dan bura uban wai ina tsoron shi. Dan uwar ku duk duniya ba wanda nake tsoro.
Kai ba kin yi haƙuri.
Ko shugaban kasa ba na tsoron sa. Ban san menene tsoro ba a rayuwata.
Wallahi ko ni ma na ga kin yi haƙuri, masha Allah.
Dan bura uba.
Allah ya barki.
Yo, ya isa ka ji tsoron shi?
Allah.
Ai sai Allah wannan.
Kai wannan ai ni ma ina gani tana haƙuri da shi.
Wallahi ta yi haƙuri.
Ta yi haƙuri.
Da shi kan tun lokacin da abubuwan ne ke faruwa ba ta wani irin fitowa ta zo ta yi ka dinga bidiyo kana kama sunan mutum har ka kama abu bai yi ba.
Gaskiya.
Haƙuri mutum ya zama yana da haƙuri kuma bai kamata a yi.
Wallahi yau I'm so happy for you.
Gaskiya abin da aka yi wa Sadiya yayi yawa. Yayi yawa fa bari in gaya maka.
Yayi yawa.
Hatta makiyana sun san abin da wannan dan daudun yake min yayi yawa.
Wannan kam.
Ni sa'ar ka ce dan bura uba ko a TikTok na yi suna aka gaya maka.
Ko yake yi ne ki biye shi kuma kin fi ƙarfin shi.
Ni sa'ar ka ce dan uwarka? Dan bura uba ka je kana jama mai bakin zalmalulu zaki a cikin garin Maiduguri.
Time da Sayyada.
Mutane suna kallon shi suna jin haushi suna ce saboda shi ana zagin Sadiya.
Sayyada, time da kina rayuwar social media ki yana sayar da dankali ne fa kin manta ne?
Ya ma isa dan uwarsa. Ya je ya sa yanzu idan mai bakin zalmalulu yana tafiya a Maiduguri a dinga zagin shi ana ce mai bakin zalmalulu yana da mugun hali yana biyan mutane suna zagin Sadiya a media. Wallahi bana tare da shi kuma bana son shi, na tsane shi, babu ni babu shi har abadin abada, amma wallahi ba zai yi haka ba. Na rantse da Allah ba zai yi haka ba. Ɗan bura uba kawai. Lokacin da nake soyayya da shi ina kake? Lokacin da muka yi aure ina buɗe mishi kafa ina kake dan iska? Da tsiraicin shi ya fito ba har da kai a cikin masu tsine mishi ba. Na gode wa Allah shi mai bakin zalmalulu ba jahili ba ne, bai taba biye muku a midiyan nan an yi jahilci da shi ba. Ba Biyana ma ta gama rubuta sunanta Mrs. Best Choice ta yi ta gama.
A to.
Ai babbanci bari in ga miki, ko za ka yi bariki ka yi bariki ka je makaranta. Shi mai bakin zalmalulu he is a graduate. Ya yi makaranta. Kawai dai ya taba kayan Allah ne, Allah ya mishi woni da wannan zalmalulun shi da ya tabo ni. Amma wallahi tallahi ka so ka ji tsoron dan barikin da ya je makaranta da ilimin shi, ya zai zo media ya dinga min wannan abin?
Wallahi.
Ni esin nan nake mama.
To wannan kenan. Wannan shine martanin da Sadiya Haruna ta yi wa Hassan Makeup, inda ta yi nuni da cewa ba ta biye wa ɗan Daudu ba, sai dai daga bisani Hassan Makeup ɗin shi ma ya yi mata tonon silili wanda babu daɗin ji. Wanda a cewar Hassan Makeup ɗin da auren nata amma bata daina zina ba, tana bin mutane a waje. Ga dai bayanin Hassan Makeup ɗin shi ma ku saurara, inda ya ce yana nan zai ta fallaso komai. Bidiyo ɗaya ya mata a safiyar yau, ga kuma abubuwan da ya faɗa ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane Tukur, fatan kuna lafiya. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ta san ina jin yaunin ta a mace ko namiji, kai kira ne ce in bari. Dan Allah, in ba so ba ne kake kace ko na ma tsara ko wani abu, kar ku ce in bari, dan bana taɓa bari ba. Za ta san ta taɓo tsuriyar dodo empty mai infection wanda bakin ta faɗi ta ce tana da shi, an sa mata cikin da na cire ke da kika kashe mutum. To tsaya ki kin ce da bakina na ce miki ana nema na, to ki huddo voice in ki ce ga inda gurin da ce miki ana nema na. Na farko kenan.
Na biyu, jama'ar take ta ina shishige mata, tsakaninku da Allah da Annabi. In na shiga garin Kano, wa ake gani a otal ta zo guri na? So ɗaya na je gidanki. So ɗaya tak. Duk lokacin da za ta zo guri na, in ba sai ta kwana ba, yanzu dai dare ne ko, Ubangiji ya Allah, Allah saka in kwana lahiya. Duk da za ta zo guri na sai ta kwana. Dare ne yanzu, aiki ya min yawa saboda ke ba aiki ba ke yi, amma gobe za ki gane baki da wayo, karuwa. Tsohuwa mai ciwon sanyi, kin san aiki ya min yawa. Ke ce bikka aiki, ni yanzu haka aiki nake tukuru, na rantse da girman Allah. In ba dan haka ba da laifin nake hawa, amma sai goban Allah ya kai mu. Tsohuwa mai ciwon sanyi, mara aji, mara aji, kazama, kazama. Na rantse da izi sattin Qur'ani, duk saboda ta yi daki na tana wari take zuwa kuma sai ta kwan. Dan izi sattin baki da capacity ko kaɗan. Babu capacity, kowa iya gujinki. Zan ka ƙarshen ki dan mai cin kwaki. Wai ina labarin wannan cikin wanda ina Saudiya? Ina labarin ciki wanda ina Saudiya? Ni na waƙa cikin ki. Dan ubanki, ina labarin cikin ki da na zo kika ce min zancen ciki da ciki? A'a. Kin sani sai Saudiya da ji Allah shirye kika ce to shikenan a bar zancen wannan. Ina labarin duka ni gobe ina kawo su. Kazama mai zub da ciki, mai kashe mutane, el shan jini, karuwa, el maɗigo. Duka sai goben Allah kai mu, da wanda kika cin a gabana da wanda ta cikin a gabana, duka san kawo bai zina da mijin tarbatta a
Kai Hassan, don gusun uwarka ni san uwarka ce ko ma ni san uwarka. Eh, ina tsoron ka a matsayin ka na dan uwarka.
Babu mai zama aka sai Allah.
Banda bidiyon da
Mai zina da mijinta Sadiya el maɗigo, mai cin mata, mai zina da mata Sadiya Haruna, ƴar shan jini, ƴar shan jini, ƴar shaye-shaye, Sadiya Haruna, ƴar shaye-shaye, ƴar shan jini. Zaki wataƙila zaki sa'anu da uwata. Wataƙila na ce zaki sa'anu da uwata dan ubanki aiki ne ya yi min yawa. Na rantse da izi sattin Qur'ani aiki ne min. Na rasa yadda zan yi da raina, amma yanzu na ida na koma kan bakin cin gutsun uwar Sadiya Haruna. Sadiya Haruna, ina wannan uwar taki tsohuwa karon ta aji wanda kika sha nonon matiwa. Na ci gutsun wal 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 uwar ta Sadiya Haruna el maɗigo. Sadiya mai zina da mijinta, na rantse da izihi sattin na Qur'ani lokacin da tana gidan Best Choice, in ba tana zina da mijinta ba, Ubangiji ya Allah, Allah sa, Allah sa ina mata kasa ta amshi ni, Allah sa a yanzu, Allah ta kan wutar ɗakin wannan lahiya. Na rantse da izihi sattin na Qur'ani, shegiya el maɗigo, Sadiya el maɗigo, Sadiya Haruna el maɗigo, Sadiya mai cin mata. Ken Sadiya kina da bakin magana, ni da a gabana ke ci a ciki. A gabana ki kawo kayan shasha mana cike da cikin ɗaki na. Sadiya Haruna, ke ai abin da kika na Khadija sai ta yi shi. Insha Allah na Khadija sai an mata cikin shege. An Allah na Khadija ta zama babbar karuwa. Sai ta zama babbar karuwa na Khadija, an Allah na Khadija ita ce ajalinki. Insha Allah ciwon na Khadija ya tafi. Kutti na Khadija ya kashe kin Allah na Khadija ta yi karuwanci. Duk abin da ta yi, wai tsaya, ina baban na Khadija? Yaushe ya sake ki, a yaushe kai idda? Shi ne kin samu shi mai haƙuri, na rantse da girman Allah. Kin samu miji mai haƙuri, a yaushe ya sake ki? Shegiya mai wasa da arme. Kin yi asara mai wasa da arme, mai kwantaktin arme. Kin yi asara daga zawwaci daga Saudiya nan gudun. Wai ta zo daga Saudiya ta yi ɗakin ƙato ɗan Daudu Zakka. Shi ma na ji bidiyon da yayi. Ka kuma dan mai cin uwarka ba ka ce mun ba wanga, ka ce wai ɗan Daudu kaza da kaza da kaza. In ni ɗan Daudu ne, kawo mun uwarka ta ƙarƙashin kabari in ci ta a gaban ka dan ubanta. Dan uban uwar taka wanda ta mutu, dan mai cin uwar uwarta. Dan uban uwarka wanda ta mutu ita, dan mai tattaka tsinin gutsun uwarta, gutsun uwarta. Ke kuma Sadiya Haruna za ki gane baki da wayo. Za ki san kin yi faɗa da ni dan mai cin uwarki. Mu je zuwa. Gani me yasa cuto na duk abin da ke so cuto shi. Kice ina san saka mai numfashi a gidan uwar wannan tsohuwar uwar taki mai tsohon nono. A gidan uwarki na mace zan saka mai numfashi.
Kai Hassan, don gusun uwarka ni san.
To wannan kenan. Tabbas kwalta ba ta da wata rana a tsakani, duk irin abin da mutum ya aikata ko kuma duk irin aminantakar da take tsakaninka da ɗan uwanka, abokin hulɗarka, to fa daga ranar da kuka yi taware, to fa zai fara tona maka asiri. Wato wannan ita ce kwalta, babu amana a cikinta. Duk yadda ka kai da mutum, walau kun yi taware, to fa zai fito ya ci ma mutunci, ya fara fallasa-fallasan abin da kuka yi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.